A 'yan kwanakin nan fadar shugaban ƙasa ta yi magana kan jagoran NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a lokuta daban-daban. Hakan ya biyo bayan sukar da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa gwamnatin Bola Tinubu, inda ya ce ta fifita kudu kan arewa. Sai dai a ranar Laraba, ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin na hannun daman Kwankwaso ne, Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa, ya gana da Tinubu a asirce. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa, ɗaya daga cikin abokan siyasa na jagoran NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Honorable Abdulmumini, wanda ke wakiltar mazaɓar Kiru da Bebeji a Majalisar Wakilai ta Tarayya daga jihar Kano, ya ziyarci Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja ranar Laraba. Ɗan majalisar tarayyar na daga cikin masu biyayya ga tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda jaridar Vanguard ta rahoto. Abdulmumini Ƙofa ya amsa tambayoyin manema labarai jim kaɗan bayan ganawar sirri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Abdulmumini Ƙofa na shirin shiga APC? Da aka tambaye shi ko yana shirin komawa jam'iyyar APC ne, ɗan majalisar ya bayar da amsa a natse, yana mai cewa babu abin da ba zai iya faruwa ba. "Ina ga lokacin wannan batu bai yi ba, amma dai komai na iya faruwa. Abu mafi muhimmanci a nan shi ne zaman lafiya da haɗin kan ƙasar nan, kuma na yi imani cewa idan muka kai ga gaɓar, za mu tsallaka." Ɗan majalisar ya ce ziyarar da ya kai wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da abokantaka mai tsawo tsakanin Tinubu da Kwankwaso. Me ya sa Ƙofa ya ziyarci Shugaba Tinubu? "Na zo ne domin ganin shugaban ƙasa, kuma kamar yadda aka sani, akwai alaƙa tsakanin Tinubu da jagoranmu na NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka ban ga abin mamaki ba don na zo na gaida shi, na duba lafiyarsa da kuma tattaunawa da wasu batutuwan ƙasa da nake ganin suna da amfani ga al'ummar Najeriya, a cewar Abdulmumini Ƙofa. Ƙofa ya taɓo alaƙar Kwankwaso da Tinubu. Da aka tambaye shi ko ziyarar tasa tana da nasaba da wani yunƙurin sulhu tsakanin Kwankwaso da fadar shugaban ƙasa, Jibrin ya ce dukkanin shugabannin biyu suna da kishin ci gaban ƙasa duk da suna da bambancin ra'ayi. A baya-bayan nan, Kwankwaso ya zargi gwamnatin Tinubu da fifita yankin kudu a rabon ayyukan ababen more rayuwa. Sai dai Abdulmumini Jibrin ya ce, "To dukkansu manyan 'yan siyasa ne, shugaban ƙasa babban ɗan siyasa ne, haka jagoranmu na NNPP. Ina da yaƙinin cewa suna da kishin zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban Najeriya." Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da ganawar Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wani bidiyo da Dada Olusegun ya wallafa a shafinsa na X.